Bayanin da malamai masana Alƙur'ani suka yi da kuma jin wannan suna na wannan sura daga bakin ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, wato sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi dan Abbas, wanda sananne ne a wurinmu cewa Abdullahi dan Abbas in yi magana game da Alƙur'ani to dole za a saurara, saboda matsayin da Allah ta'ala ya bashi a wannan fage. Sannan mun ji irin muhimmin darussan da ita sura take ɗauke da shi. In muka ce muhimmin saƙo ko darasi, ba ana nihin wai darasin ɗaya ba ne wanda aka ce shi mai ɗan muhimmi. A cikin tarin darussan wanda ya yi girma ya yi muhimmanci, to shi ne malam ke tace kewa sai ya kawo shi matsayin kanun labarai. Sannan da irin bisharar da a cikin wannan sura na bushara Allah Maɗaukaki zuwa ga annabin shi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban shi da a tare da shi, Allah shi ƙara yadda da su. Sannan ta ba da labari akan jihadi wanda Allah ya ni'imta masu imani da shi. Jaddadin muna cewa jihadi ba muna nihin kawai ɗaukar mataki makami ba a ce asara a yi tsara in tsara. A'a, ba shi dai ne jihadi ba. Duk wani abu wanda zai tabbatar da da'awar musulunci, karantawar musulunci, to yan ka samu musulmi ya tsayo a kai ne, to sunan shi mai jihadi. Mujahidi ne wanda ya tsare sallolin farilla cikin lokaci, mujahidi ne wanda ya tsare nafilfili, mujahidi ne wanda ya tsare hidda zakkar dole, mujahidi ne wanda ya tsare yin zakkan nafila, sadaka kenan ko, mujahidi ne wanda ya tsare yin azumin farilla, mujahidi ne wanda ya tsare yin azumin nafila. Ka kenan shi jihadi ba ana magana a ta ta kashin mutane ba. A'a, yana daga ciki musulmi su ɗauki makamai don su kare kansu a lokacin da arna kahirai suke so su afka musu. Mun gane ko abin da ya kama da haka. Da dai sauran abubuwan da ita wannan sura ta ba mu labaransu ko za ta ba mu labaransu. Inda a ƙarshe malam mai tafsirin Raddul Azhan ya kawo cewa ƙarshen sura za ta ƙare da yaban da Allah Maɗaukaki ya yi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban Annabi Muhammad wayanda a tsarkakakku. Ina ganin wannan dai duk in muna iya tunawa mun ji shi a darasin ba da wuce. To yau karatun namu zai fara a aya ta farko, wadda Allah Maɗaukaki ya fara da inna fatahna laka. Kaga nan Ubangiji maɗaukaki sai ya fara da jumla wadda ake ce mai ismiya, ma'ana inna, lalle mu. Shi Allah yana iya kamba kai ne ya ce lalle su, amma abin da zai ba da labari matsayinka na musulmi mai hankali, ka san ba wanda ya tarayya da Allah ga aikin, amma Allah ya ce lalle su don ya girmama kanshi. Don haka sai ya ce su, ma'ana shi Allah kenan. Fatahna laka, mun yi maka buɗi ya Rasulallah. Qadaina bi fathi Makka wa ghayriha, mun yi hukunci ta baka cin nasara na mallakar garin Makka ya koma garin musulunci, wa ghayriha da watatta, alladhi sayahsulu fil mustaqbal, cin kingin garuruwan da ba Makka ba, wannan zai faru nan gaba. Idan ba ku manta ba, ita wannan sura ai ko san mun ce an yi ma manzon Allah wahayinta ne ƙarshen sulhin Hudaybiyya, na hana wadda mutanen Makka sun kawo manzon Allah ya shiga Makka don ya gabatar da umra shekara ta 6 bayan hijira. Suka kulla yarjejeniya ya ta sai baɗi, sannan ya taho yi umra ta yi. Yarjejeniyar dai da kyar da sukan goshi al'umma musulmi sun kai hankuri da yadda an ka tsara ta.
To an taho cikin wannan damuwar ne, ana cikin tahiya, sai Ubangiji Ta'ala ya aiko Jibril alaihi salatu wassalam da wahayin farkon wannan sura. To shine shi mai tafsiri yake cewa mun yi maka buɗi na cin garin Makka. Bi ma'ana nan Allah ya riga ya ba annabi labari Makka za ta koma garin musulunci. To ba wai ita ba ɗai, wa gairiha, da watatta, alladhi sayahsul fil mustaqbal, garuruwan da za su koma ƙarƙashin musulunci waɗanda ba na musulunci ba bayan cin garin Makka, ana nihin nan lokuta masu zuwa. Muna ganewa ne? Na an ba annabi labarin abin da zai zo ne nan gaba don ya san cewa akwai nasara. Fa inna ma'al usri yusra. Na matsarin rayuwa haka take a wurin Allah. Ka shiga cikin tsanani da halin kakani kai, manufar Allah don sauƙi ya zo ma, sai ka kamma kanka. Kasan shi mai hankali duk lokacin da yake cikin tsanani, halin kakani kai, wayo shi wayo kai ne. To ya Allah ya gwada mai ya hita wancan tsananin da halin kakanika yadda ya shiga, sai ya zama mai izna. Yanzu yana samun kai ne cikin natsuwa da kwanciyar hankali, to sai ya ima kai ne, don bai sani ba ko gobe irin wancan yanayin zai dawo. Allah ya gafarta mana. Da haka in muka dibi namba ta farko a wurin da malamai ta haƙiƙi ya kawo, sai ke cewa thabata fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ya tabbata a hadisin Imam al-Bukhari da Imam Muslim, hadisin da an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, hadisi ne wanda aka samo daga Anas ɗan Malik, Allah shi ƙara yadda da shi. Qala, ya ce lamma nazalat qawluhu ta'ala, lokacin da cewa Allah ta'ala ta sauka cewa inna fatahna laka fathan mubinan, lalle mun maka buɗi buɗi bayyananniya Muhammadur Rasulullah. Yace liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Dalilin buɗin shine don Allah ya gafarta ma abin da na gabata na zunubinka, wa ma ta'akhkhar, da ma wanda ya jinkirta. Kaga wani matsayi sai Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyar wannan buɗi na Makka da kingin buɗuɗɗukan da za a samu na garuruwan da ba na musulunci ba su koma na musulunci, Allah ya gafarta ma duk zunubin da ka yi, kuma Allah ya gafarta ma zunubin da in za ka yi to nan gaba an gafarta ma shi. Balle shi manzon Allah, kun riga kun sani Allah ya kare shi daga duk abin da a saban Allah. Mu ne dai kawai muke ta roƙon Allah ya hishe mu. Sai ya ce wa yutimma ni'matahu alayka, kuma dalilin wannan buɗi na samun garin Makka ya koma garin musulunci, don Allah ya cika ni'ima ta gare ka, wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma ya shiryar da kai hanya mai ƙaƙƙa, wa yansuraka Allahu nasran azizan, don kuma Allah ya taimake ka taimako aziz na gagarau. Wato Allah zai taimake ka taimakon da ka hi ƙarhin duk wani mai baƙayya da ya zuwa gare ka. Huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Ci gaban ayoyin da an kai wa manzo Allah wahayi farko na wannan sura. Allah ya ce shine wannan wanda ya saukar da natsuwa a cikin zukatan masu imani. Liyazdadu imanan. Natsuwar da an ka saukar ma masu imani a cikin zukatansu, sai ya ce don su ƙara imani, ma'a imanihim, tare da imanin da suke da shi kamin ƙarin da an kai musu. Muna ganewa? Kamin wahayin wannan sura, Allah na so ya tabbata mana sahabban manzon Allah masu imani. To an saukar musu da ayoyin farkon wannan sura ta Suratul Fath don su ƙara imani. Sai ya ce walillahi junudus samawati wal ard. Bayin Allah, ku sani askarawa, rundunoni, sojoji, mayaka da a cikin samai da ƙasai na fa Allah ne.
Idan an ce junud, ba ana nufin soja ba. Duk wani nau'in ma'aikacin tsaro da za a yi amfani da shi don ya ba da kariya ga al'umma ko ya ba da kariya ga ƙasa zai shige cikin wannan kalmar. To duk abin da zai ba bayin Allah kariya, ya tsare su, ya kare su ta umarnin Allah ta'ala a cikin sammai ko a cikin ƙasai, na Allah. Da haka tunda Allah shi ya mallaki wayanda ke ba bayi ne kariya a cikin sammai ko a cikin ƙasai, ba abin firgici ko tsoro tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga duk wani mai kulla kulla. Kenan ko ya kulla, Allah zai sa a kwanci. Ko ya kulla ya ce zai kai farmaki, Allah zai sa a ba manzon Allah kariya, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sai ya ci gaba da cewa kana Allahu aliman hakiman. In baka sani ba, ko ma ka sani, dan uwa, ka sani Allah shi da cikakken ilimi. Ba wani abu da a cikin sammai ko a cikin ƙasai ko an kai ko aka yi ko za a yi wanda Allah bai da ilimi. Kuma hakima, mai hikima ne. Duk abin da kaga Allah ya yi a bayyane ko ɓoye, to akwai hikima da ta sa Allah ya yi shi. Abin nan kuna so ne, kuna jin daɗi ne, ko abin ba ku son shi, ba ku jin daɗi ne, amma kuma gashi Allah ya haɗa ku zama tare da shi a rayuwa. To akwai hikima da ta sa Allah ya haɗa. Kuna ganewa? Yan dibi shedan. Da Allah akwai musulmin kirki ko mai imanin da ka buƙata shedan? To amma me yasa Allah ya bashi cikin ku? Shi Allah ya san hikimar da ta sa haka. Eh? Da ba dan shedan na tare da ku ba, yau za ku yi abin da za ku damuwa ku zo ku yi ta istighfari ba dare ba rana? Da ba don shedan na tare da ku ba, yana dinga tunkuɗa ƙeyar ku lokaci bayan lokaci, yaushe ne za ku yi tunanin ku ce ku tuba don ga ku gamu da Allah da abin da kuka yi wanda shedan ke iya za ku? Akwai hikima cikin wannan ko babu? Don haka ba abin da Allah ka yi wanda babu hikima ciki. Sai ya ce liyudkhila almu'minina wal mu'minati jannati. Dalilin duk waɗannan abubuwan saboda Allah ya shigar da masu imani maza da masu imani mata. Kaga ashe ita aljanna Allah ba ya yi ta don maza ba ɗai, wanda mata da yawa suna da irin wannan tunanin. Sai a ga in an yi magana ɗa'a ga Allah, yi ma Allah biyayya, zanzarewa, a yi ƙoƙari don ciyar da addinin Allah gaba, da yawan wasu mata sai su ga cewa kamar aikin maza ɗaya ne. Ita dai kawai a barta ga tattalin kayan da za ta kai ma kurkiyar ta ɗaki. Abinda kuma duk lalabi ne. Kurkiyar sai ta isa, in ba hankali ba ke kai lahira. A yi bikin ba da ke ba. Da haka biɗa aljanna yadda yake dole ga maza, haka ne yake dole ga mata. Kuna ta jin ana ta sallama ma masu gidajen ku. An zo biɗar taimakon gyaran masallaci, an zo biɗar taimakon gyaran makaranta, an zo biɗar biya ma kuɗin marayu makaranta. Ko da yaushe ko ki ji an kira mijinki yana magana ko a sallama mai. Ta irin yadda kika yana fafatuka, ki ma ana buƙatar ki ta fafatuka. Amma ba ki ta sai da ruwan sanyi ba da abin nan soko da tiri taugayen yara. Ke ce da hannun adashi har takwas. Kuma babu nan da aka cewa ga wani abin albarka ke mai ɗan kabri. Akwai matan masu yin irin haka ne, masu ƙoƙari. Yawa dai abba su da wani bi. Ta Allah ya yawaita mana su. Na haka sai ya ci don ya ƙara ma masu imani abin nan, don masu imani maza da masu imani mata su shige aljanna tajri min tahtiha al-anhar, aljanna da ƙoramuna gudana ƙarƙashinta. Sai Allah ya ce khalidina fiha. In sun shiga cikin aljannar da za a sa su, su masu imani maza da mata za su dawwama cikinta, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, kuma Allah zai sa a karkare musu miyagun ayyukansu. Shi na sa ka zama mai imanin ƙwarai, ka zama mai ayyukan ƙwarai, mai ƙoƙari ga hidimta ma addinin Allah. Wallahi wannan baka san lokacin da Allah zai sa a karkare ma wasu laifuka naka ba.
Amma ga ka musulmi, amma imani babu kammalalle, babu ayyukan imani, babu ayyukan da'a ga Allah. Kuma yayi magana gafara Allah, ka ce amin. To kaji na daga cikin hanyar da aka samu gafara Allah, domin an ce gafara a karkare ma zunubanka. To ka waye gari mai imani da Allah, ka waye gari mai da'a ga Allah, wannan sai ya sa Allah ya sa a karkare ma kurakuranka, ya ce a tura ka aljanna wadda za ka dawwama cikinta. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima. Ubangiji ta'ala ya ce samun wannan gabawa mai imani a ranar alkiyama rabo ne babba, ma'ana ba kowa zai samu irin wannan rabon ba. Allah ka tausaya mana ka samu samu. Sai malam mai tafsiri ya ce to waɗannan ayoyi guda biyar na farkon wannan sura ta Suratul Fath, marji'uhu min al-Hudaybiyya, an yi wa manzon Allah wahayin su ne bayan ya dawo daga Hudaybiyya ya komo Madina, za shi Madina. Kun gane? Wahum yukhalituhum al-huzn. A lokacin sahabbai bakin ciki yana cike da su, hususan irin yadda mushrikan Makka suka tsara yarjejeniyar da kuma manzon Allah ya sayi ne, ya kuma buga stamp ya ce ya yarda. Ya za su yi tunda annabi ya riga ya yarda? Tare da yarjejeniya akwai tsagarin zalunci ciki, amma tunda annabi ya yarda, ya za su yi? Wannan damuwa suna cike da ita. Sai ga Allah ya yi wahayin wa'annan ayoyi uku biyar na farkon Suratul Fath. Wa hum yukhalituhum al-huzn wal ka'ab, suna cikin bakin ciki da tsanantattar damuwa na dole dole suka yadda da abin da manzon Allah ya riga ya kasa yi. Wa qad nahara al-hadiya bil Hudaybiyya, tunda dama annabi na nuhin ya shiga Makka ne domin ya yi ibadar umra. Kuna ganewa? To kaga akwai magana hadaya. Da haka da aka hana shi shiga Makka a nan Hudaybiya, sai annabi ya soke dabba ta da ya guzuri da ita don ya yanka bayan kammala umrar shi. Kun gane karatun? Sai ya yanki wayanda suka tai da ita daga cikin sabai da suka yanki. Kaga abu ya zan bugu biyu, babu umra, dabbobin duk da suka tai da su da nihin in sun yi umra su yi hadaya, kuma annabi ya ce a yanke su nan. Wani abu sai imani. Da Allah ka dibi wannan, wannan ɗai kan lura da shi, ka san ya cancanta ka tsara sahabban Annabi Muhammad. Sun yadda sun amince yarjejeniyar da mutanen Makka na zo da ita akwai ƙaruwa da zalunci ga musulmi da musulunci. Amma tun da jagoran tahiya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yadda, sai suka ce babu ja ya Rasulullah, mu ma mun yadda. To a bari a dawo da dabbobi mana waɗanda aka ce da su in an yi umra a yanki matsayin hadaya. Kuma annabi ya ce a'a, a yanke su nan. Don Allah in ba imani irin wannan na faruwa. Shi na duk wanda zaka samu da suna mai imani musulmi a cikin da'awar dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wallahi bayan sahabban Annabi Muhammad suke, khususan in kana lura da irin waɗannan ayyukan nasu. Tayo tahiya wajen kilomita 400 zuwa 500, ka zo manuhar da ta kawo ka ce a'a ba yadda ba, ba ka shiga ba, kuma sai dai baɗi. Ba wanda ka zaga, ba wanda ka buga, don ɗaya kana musulmi. Mun yadda za mu koma. To mun yi guzuri na dabbobin da za mu yanka lokacin da za mu gabatar da ibada da ta kawo mu Makka. To gashi kuma an hana. A bari mu koma da dabbobin gida mu ɗan jawa ni jari. Annabi ya ce a dabbobin aina Allah ne. Na haka nan da an ka tsaye da mu an ka hana mu shiga garin Makka, tsari ne da Allah tun azal. Don haka nan za a yanke dabbobi. Suka yadda. Akwai damuwa ko ba damuwa?
Suna cikin wannan sai ga wahayi na waɗannan ayoyi. Ubangiji ta'ala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabai, laqad unzilat alayya ayatun hiya ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an. Ku saurara ya ku taron sahabbaina, Ubangiji ta'ala ya yi min wahayin wasu ayoyi wa'inda wa'annan ayoyin na hison su fiye da duniya da abin da a cikinta gaba ɗaya. Kuna gane ba? Ashe kenan yadda da manzon Allah ya yi ga ja'irar yarjejeniyar da mutanen Makka suka zo da ita, ashe a wani abin alkhairi ne zai biyo mu musulmi. Kuna ganewa? Sau da yawa ka bar tunanin abin da ba ka so ya same ka, ka ta ɗaukar kamar shi a bala'i. A wurin Allah, Allah na da wata manufa mai kyau a kanka. Yanzu wannan abin da an kawo manzan Allah da sahabbai, sun ji daɗi? Ba su ji daɗi ba. Amma darasin da a cikin wayannan ayoyi biyar na farkon Suratul Fath, ƙaramar bishara ce an kawo musulmi da musulunci? Ba ƙarama ba. Shi na sa ce wato ma'ana a unwatan bi jihadika alladhi sayahsul fil mustaqbal, unwatan bi jihadika. Akwai garuruwan da zaka ci wayanda ba Makka ba, unwa da ƙarfi na makamai, na dabbobin da za a hau, na gumurzun da za a yi tsakanin ku musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Ku rinjaye su, su arna, ku kama na kamawa, ku kashe na kashewa, kuma gari ya koma ƙarƙashin musulunci. Shine ma'ana unwa. Amma kaga ita Makka ba unwa an ka ci ta ba. An ci Makka ne akan sulhi. An ci Makka akan sulhi. Lokacin da ayarin musulmi ya gangaro Makka da nihin za a afka masu, ko ta ware ko ta warware, sai Ubangiji ta'ala ya jeho ma Abbas ɗan Abdulmuttalib wata hikima, ya ba manzan Allah shawara, yake cewa, ya Rasulallah, ka san halin shugaban garin Makka Abu Sufyan, mutum ne mai girman kai, mai son girma da ɗagawa da ɗagawa da nuna isa. Za ka isko ba kowane ɗan sarauta abai da irin wannan ba, jin kai da nuna isa. Ga ka ɗan galadima, jira ka kai, amma kai ta ganin kowa ƙasa shi ka gare ka. Ɗabi'a ce ta irin waɗannan mai. Ya ce, to amma abin da a shawara ta, ya Rasulallah, a ce ma Abu Sufyan in ya kawo kai ne, to duk wanda ya tafi gida ne ya shige cikin Makka ya tsira, ba a yaƙa ta. Kai, ba wanda ya shige gida ne ba, duk wanda shi ya shige cikin gida ne da iyali ne ya kulle, to shi da iyali ne sun tsira. Abbas ya shirya wannan plan, kuma plan ɗin ya ci. Sai ga Abu Sufyan ya kawo kai ne wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sanadiyar wannan sai Makka ta koma garin musulunci. Kaga wannan ba unwa ba ne. To shi na sace nan allazi sayahsulu fil mustaqbal unwatan bi jihadika, kingin garuruwan da Allah zai baka nasara a kansu ya Rasulallah, wayanda zaka ci garuruwan da ƙarhi da yaji su koma garin musulunci. Fatahan mubinan, buɗi wanda a bayyananne, shine bayyinan zahir, bayyananne kuma wanda a ƙarara, bai buƙatar wani bai dogon bayani. Menene wannan? Sai menene dalilin wannan buɗi na samun garin Makka ya koma garin musulunci? Yanzu duk wanda an musulmi ya zanna ba tsangwama, duk wanda an musulmi ya yi addini ne babu cece kuce, duk wani mai ji da kai ne ya yi saranta ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wasu abubuwan bauta ai watsi da su, a dawo ga Allah nan da ya aiko Annabi Muhammad da cewa a kaɗe tashi da bauta.
Ta hanyar da shi Annabi Muhammad ɗin ya karanta. Sai Ubangiji ya ce dalilin wannan, liyaghfira laka Allah, don Allah shi yi maka gafara, bi jihadika, ta jihadin da za ka yi ya Rasulallah, a ganar da waɗanda ba musulmi ba abinda an musulunci da riban musulunci da fa'idar musulunci duniya da lahira. Wa galabatika alal kuffar, da rinjayen da Ubangiji zai baka akan kahirai, wa dukhulihim fil Islam, da shigar da kahirai za su dinga yi cikin musulunci. Duk dalilin da yasa Allah waɗannan abubuwan guda uku za su faru ga hannunka shine don Allah ya gafarta maka. Shine ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, abinda na gabata na zunubinka har in kayi. Kun san mun ce shi manzon Allah, Allah ya kare shi daga saba mai. Wa ma taqaddam wa ma ta'akhkhar, da abin da ya jinkirta, bi ma'ana zunubin ma da nan gaba in za ka yi, to Allah ya gafarta ma. Shine ya ce fi nazarihim annaka ji'tahum bima ji'tahum bihi min dinin jadid, shine na duban da za su yi ta yi ma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annaka ji'tahum, ka zo musu, bima ji'tahum bihi, da abun da ka zo musu da shi, min dinin jadidin, na sabon addini. Da me da wannan ne mushrikai suka ta sukan manzon Allah salawatullahi wasalamuhu alaihi, ya zo da bakon addini. Ko yanzu kun ka jajirce, kun ka ce karantar da addini za ku yi ta yi bisa tafarkin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba ku so, balle ma ku so, sai kun kawo wani abu sai ya ce kai waɗannan addinin yara ba sabon karatu. Wai yanzu duk shekarun da da'awa ta sunna take ta yawo ƙasa Hausa, har yanzu akwai ma cewa sabon abin nan, sabon addini, saboda ya uwayenmu ba haka nan suka yi ba. Mu komi namu na uwayenmu za mu yi. In mu zo kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. To yanzu ko barin ka an kai aka ce ka samu masu wannan kiran sallah, ai ka shiga sai ka sha aiki. Shi addinin Allah yadda yake zamanin Annabi Muhammad haka zai ci gaba da zama har kiyama ta tashi. In kaga ya samu canji, to wasu ne sun ka burkuta shi. Amma da an samu tsayayyu, to za su yi ƙoƙari su tsaye sai yadda manzon Allah ya bar shi. Kuma wannan duk ta hanyar mujahada, ƙoƙari na ahli sunna. Duk kai ta diban duk maƙiya addinin musulunci, maƙiya sunna Annabi Muhammad a duk duniya, ba wanda sun ka tsana irin ahli sunna. Kahirai ne, yan bida'a ne, mushrikai ne, yan ba addini, ba wanda sun ka tsana duniya illa ahli sunna. In ba ahli sunna kake ba ka da damuwa gare su. Kuma ko ahli sunna din wanda ya kama kai ne, huɗu ban mutu da zu in ji liman ya ce ba ai da awar sunna ba in kana masallaci, amma a dibi ɗabi'unka, halayenka, yanayinka, babu sunna ko nan zuwa can. In kuma an yi ma magana ka ce to ai da mu an ka faru, to yanzu wacce ka bari? Eh? Kai baka san shi musulunci so aka yi inda duk Allah ya ni'imta ka da shi ba, to ya zan takalmin kaza gare ka, mutu ka raba. Haka nan aka so ahli sunna. Allah kai mana ni'imar zama haka ne. Kun gane karatu mu yan uwa? Suka ce wa zammat ko wa zamamta alihatahu, kuma ka taho ya Muhammadu Rasulullah kana ta zargi ga abubuwan da suke bauta. Yanzu in ka ce da'awa za ka yi irin ta Annabi Muhammad a ƙasar Hausa, kana bari magana cewa ba a bori. Akwai ran da za ka bari? Ko da yanzu matasan ba san bori ba, sakatare ba san bori ba. A can duniyar da wuri kamar irin yanzu, an gama magariba, an gama abinci, ta ce ta koshi, In ka ji an kata wancan gida na yamma, to wanga gida na da nan kudu kuma sai ka ji an kata kata. Ka ce waccan ai arni ne a gare ta, a waccan mallan Alhaji na. Ai ka ji sautin, ai ta taka ita ma. Da wa'azi ya wa'azi, yanzu kaga da yawa matasan ba su san bori ba. Yanzu abin da annan muna ta kira akan shi, sihiri da tsafi. Shi ko kasa saboda duniya aka cewa ana samu. Kaga yaro malam yan shekaru cikin cokali, wai yanzu ya iya tsafi don ya samu kuɗi, ko don ya ɗaura zuciyar matan mutane, ko ya ɗaura zuciyar ɗayan mutane. Duniya ba abin da zai yi da ita ta yi magana. Wannan shi an musiba da muke ciki yanzu. Shi ya yadda ya je ya ba da kuɗi a mai tsahi shi mallake ta. Duk lalurar ɗakin duniyar da za ta azame ya yadda. Abin gada Bahaushe ka cewa ɗallin bisa ɗallin, kunama bisa gyambo. In ka yi sihiri ka mallake ta, yayin ta zanna ba mai ce mata ta bari, ba mai ce mata ta yi, sai wa? Sai kai, ko ba matarka ce ta aure ba. Yanzu kuɗinka na zanna laya. To akwai ɗallin bisa ɗallin da ya wuce wanga? Ko matasan mu na nan na yi. Allah ya buɗa maka ɗan samu yan harkokin kana ta bubbugawa. Wayan sai a nuna ma cewa to Allah ka ta tsaye da kanka. Akwai an hasada, akwai masu baƙin baki. Duk shi macibbaci ko kuɗan duba ya yi ka wayo in yana son abunka. Balle in Allah baya sa ka kataho, ka zo ga taka buƙata sai ya buɗe ma Allah, sai ya sihirce ka, sai ka zan yanzu ba ka iya cewa komi ga abun da zai ma, kamin ai magana buƙatar ka. Don Allah ba za ku yi mamaki haka nan ba? Ka ga mutum da harkoki ne, masha Allahu, barakallahu, amma bai iya zuwa shago ya je ya gaida, ko ya je ya gaida uba ne da uwa ta, sai ya tai gidan mallam tun da sassafe. Kamin shi taho shi te shi gaida uwa ta ko uba ne. Balle magana zuwa kasuwa. Da zai tafi wurin mallam ya ce to yau ka tafi wurin su inna da baba, don akwai matsala, bai zuwa. Duk yanzu zamanin da muke ciki ke. A ce ba a yi matsayin sai an ci mutum, mace ko namiji, a ta waranta biɗaɗɗiyan mutane cikin gari. Akwai sahayar da ka hitowa baka ji an yi sanarwa an ɗauke ɗan wani ba. Wani kuma in ya tafi ya tafi, wani a kashi, wani sai a ce ma to bara ai ma sihirin sesa sesa. Abin da za a yi da duk kana son kuɗinka su ƙaru ko aljanu su kawo ma kuɗi ko mu ce rahanai. To duk lokacin da haka so to sai ka buge wani, ka ji mai jini ya zuba. Daidai adadin yawan jinin da ka zuba mai, daidai kuɗin da za ka samu. Duk yanzu ana nan ana ta yi. Ana nan ana ta yi. Allah ka shirya da mu. To yanzu ka zo kana duk waɗanga abubuwan, matsayinka mai da'awa, mai kira ga addini, masu irin wannan suna son ka? Eh? Ba su son ka. Na tashi dodori sai a ce ai mu da Qur'ani muka aiki. Sai da Qur'ani aka aiki. Saboda shigantaka in ka tawa ce to rago za a kawowa sai ai sauka, sai a raba nama. Bai halatta a ci wannan nama. Bai halatta. Ɗan cibba ne ko boka ya yanka ya rarraba, bai halatta. To ka zo ya Rasulallah, kana ta tuhuma, kana ta zargin abubuwan bautarsu. Wa da'awatuhum ila tarkiha, kuma kana cewa su bar bauta waɗannan abubuwan bautar. Akwai malamin sunna da zai cewa boka shi ci gaba da bokanci, ko malamin cibba shi ci gaba da cibanci? Duk aibin bokanci sai malamin sunna ya kawo mai. Duk aibin cibbanci sai malamin sunna ya kawo mashi. Cewa kan makanka bokanci ba harka ba ce. Duk yadda boka ya tashi sama, sai malamai suka ce ba har shekara 7. Da ya shekara 7 yana cin kasuwa.
To in wannan tauraron nashi ya ɓaci kamar yadda suka cewa, to shikenan shi an ƙare da shi. Maimakon a isko shi gida, shi za a ga yana yawo cikin shiya ko cikin gari, ko hulla babu. Da ka gane ka ga miskini. To mi ara nawa ga na ka bokanci, kaji boka ko ka bacci ba kaji mallam. Wayuwar gari aka yi duk a gane duk yawa ce kake bisa gari ta. Allah ka shiryar da mu. Wa tarkul ada aljahiliyya, da barin al'ada ta jahiliyya, azzamima, abin zargi, kana ta kiransu ila ibadatillah, cewa su taho su bauta ma Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki shi ɗai. Ku dibo yadda mahukunta kai ta kiran mutanen wannan garuruwa namu. Mu tausaya ma kanmu, hukuma za ta taimaka mana mu rage abubuwan da muka yi a lokacin bukukuwan suna ko bukukuwan aure ko wasu hidindimu waɗanda muka saba yi na yau da kullum. Amma ku dibi yadda muka yi ta zagi. Eh? Ana raba ka da kaya, mawaƙin Hausa ya ce kana tattalin naɗa ganwo. Yanzu an ce kake yi wasaki, tsakaninki da Allah ki zanna ki tunani irin dukiyar da aka kashewa ta wasaki. Tausaya maki an kai koko wata ƙiƙakar ne an ka kaga maki? Ke kin san tausaya maki an kai. Kai ka taho ka ce a'a, I see I love. Ni tun da kuɗi na ne sai na yi abuna. Ka cika pickup biyu tsakanin kirat ɗin abin nan lemu da fiyo wata. In ko a ce to ruwan roba ko da alewa da menene, sannan ka kwashi motoci tiriririr sai gidan matarka. Ka yi ta batun al'adar ƙasa, ka yi ta batun addinin musulunci, ko a ce al'adar ƙasa Hausa game da wannan. Ina za a samu su? Kaga dai addini bai tanadi wannan ba. Abinda addini ya tanada cewa duk auren da ya yi sauƙi, to a wurin Allah ya yi albarka. Ke yanzu wadda ya saboda sai kin yi garar wasaki, kayan wasaki, an kama ki da ɗan busurun mutane kin sato. Nan ki ida sayan kayan da baki sayi ba. Kai ko matashi ka ce dole sai ka yadda kaka kowa na yi na kayan I see I love. An kama ka da salulan mutane ka ɗauki. Ni a ranar to baɗi bare. Matashi ya ciko motoci da kayan I see I love. Amma ke sarakuwa ta an kama shi da salulan mutane. Yanzu kin ga kin zan sarakuwar ɓarawo. Ni a ranar wannan. Allah ka shirya da mu. Wa tamassuk bil akhlaq al hamida. Kana ta ƙoƙarin su taho su yi riko da kyawawan ɗabi'u. Wallahi da duk ka rasa kyakkyawan ɗabi'a, malam, an ƙare da kai. Ka zanna cikin mutane, ka ji suna zargin ka game da miyagun ɗabi'u. Wallahi ka gane cewa akwai matsala. In baka yi hankali ba sai ka rasa aljanna sanadiyar rashin kyawawan ɗabi'u. Kusan hadisi manzon Allah ya inganta. Annabi na cewa da ya mafi yawan abin da aka yi mutane aljanna kyawawan ɗabi'u. Ta ce kai ɗan cin mutunci kake, kuma kowa kana iya ci ma mutunci, kuma kowa ya yarda, saboda an saba gani. Cin mutunci a ɗabi'a ta mutuntaka abin ƙwarai ne. To an ce kana yi ne, kuma ka siffanta da siffar cin mutunci. Ga Allah biya da haka ta rata ta kira'a ba sai dai mutane su raba ido ba. Eh? Naka bai ciyuwa. Amma yanzu in ana son a gane abin nan, handama da babakere yadda aka yinta, a samu wani kwamiti na ansa kuɗi sai a saka. A samu 10 ka ba da uku da rabi. In ya yi magana ka ce to ni an ka ɗauke ka ɓarawo ko mi. To haituwa dai an ba ba dai. Kuma ko ba a ce ma ɓarawo ba sai ya ma sunan da ya yi wannan. Ka san a ce ma maciyi amana ya a ce ma ɓarawo. Muni. Maciyi amana. Da ya maciyi amana ka ci abin da an amince ma ka tsare. Duniya ba mai tunanin za ka iya yin abin da ba shi ba daidai ba ga wannan abu. Mun ka ce kaya kwamitin mu na shiya.
Don mun yarda da kai ne ko? An ka tara an ka baka, ko da an ka lalabo ka ce to wallahi kun san matsalolin ga da ake ciki. Na ɗan ranta ne saboda kamin in ga an yi buɗi in mayar. Akwai gaskiya ciki? An baka 100 ka zo wurin lissafi ka ce a 75 ne. Sakataren ce billahi lazi ga su rubuce. Kai ka ce to na rance da Allah su an ka ba. Akwai kyakkyawan ɗabi'a nan wurin? Irin ɗabi'a ga ta matasa. Wai shi ya yi aure yanzu an taho tsakanin abokanai. Kawai ka kwaso sirrin iyali ka kai ta waɗa mashi. Mugunyar ɗabi'a ce ba a yi. Mugunyar ɗabi'a ce. Ko irin miyagun ɗabi'un ga. Ba babba babu ƙarami da ta haɗa ka da mutum ka haɗa shegiya. Ko yanzu ya haɗo da maɗaura auren uwa ta yi a jere wurin uwarta. Duk miyagun ɗabi'u ne. Ka lura da mai mugunyar ɗabi'a ya fi kowa hushi. In Allah ya jarabi mutum da mugunyar ɗabi'a, wala da duk kun ka kulla alaƙa da shi to shi ko haka shi ta tukul a taɓa ya mutu. Allah ka shiryar da mu. Tuna daga cikin abin da mutanen Makka, mushrikan Makka suke kyamar da awon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kiransu da yake na su zama masu kyawawan ɗabi'u. Duk abin da an mugunyar ɗabi'a ka batta, ka zan mai hankuri, ka zan mai juriya, ka zan mai sani ya kamata, ka san mai kau da kai. Duk yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Fa fathu makkata yaftahu uqulahum liyafhamu alkhairat allati ji'tahum biha. Mali ya ce to a nan wurin cin garin Makka da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana garin Makka ya koma garin musulunci. Muna ganewa ko? Aka hana ko aka hana bari, aka ba hana yin hijira. Tunda yanzu ya zan garin musulunci, Annabi ya ce to ba magana hijira. In kana Makka yi zaman ka, ka yi musuluncinka. Tunda dama abin da ka sa ai aka bar Makka ɗin aka koma Madina, saboda su mutanen Makka ɗin ba su barin ai addini. To yanzu Makka ta zan garin musulunci, in aka bata to a ta ina? Da haka yanzu buɗin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Makka, yaftahu uqulahum, ya zan sanadiyar buɗewa hankulan mutanen Makka. Yace li yafhamu alkhairat allati ji'tahum biha. Allah ya haka don su fahimci alkhairan da ka zo musu da shi. Ka dibi karantarwar musulunci da da'awa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya alkhairi ce ga bayan Allah. In ce bayan Allah ba dole sai mutane ba, amma su wane ne sun kai girman alkhairi? Mutanen Makka. Yanzu a shekara, banda Allah Maɗaukaki, babu wanda ya san iya adadin waɗanda ke shiga garin Makka da sunan su je su yi ibada hajji ko su yi ibada umra. A shekara za ka isko akwai kusan lokuta uku wayanda ake zuwa a yi umra. Wannan ka'ida ne hukumance, kai ta batun manya wanda wani yana da biza shiga garin Makka ta da shekara 20. Don ya dawo yau, gobe ka kai mamaki a ce ma ai ya sauka Jidda, saboda shi yana da izini, bai da askis. Alkhairi na kuma alkhairi ba ko da yaushe baki giberin yadda Allah ta'ala ya aji Ka'aba da kinge sha'air na aikin hajji, ko in ce manasik na aikin hajji a cikin Makka. Ƙaramin alkhairi ne? Ba ƙaramin alkhairi ba ne. To daga lokacin da Allah ya mallaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Makka ta zan garin musulunci, to daga wannan lokacin Allah ya buɗe hankulan mutanen Makka game da alkhairan da Allah Maɗaukaki ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi zuwa gare su. Wa yubaddalu ma kanu yaf'alunahu bika. Kuma wannan sai ya zan sanadiyyar hurhuran irin ayyukan da suka yi maka kamin su gane muhimmancin musulunci. Fi ma madha min hayatihi, Na abin da na gabata na rayuwarsu. Fa yubaddilu al-madha bi-dhammi, sai ya zan zargi da mummunan zaton da suka yi maka kamin su fahimci musulunci, yan sai a waye gari sun dawo suna yabanka, suna jinjina maka, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. War rida wal mawadda bil karaha, su koma suna yadda da kai, suna ƙaunarka, madadin ƙyamar da suka yi maka kamun su fahimce ka. Wa yuqaddiru qimataka inda Allah ta'ala, su girmamar da darajar da Allah ya ma, ko darajar da aka gare ka a wurin Allah Maɗaukaki, wa indahu, sannan kuma da darajar da aka gare ka gare su, haqqa qadariha, haƙiƙanin girmama ta. Wannan aya ba tana magana ne ba akan wa ma qadarullah haqqa qadarihi, a ce a kaddara Allah aka nihi. A wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su darajanta Allah ba darajanta wadda ta dace da Allah. Kun san wannan nassin yana nan ga mata har yau, da an ga wani abu na ta'ajibi kawai sai ka ji mata sun ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Ke wannan aya ba nan take ba. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah ba haƙiƙa ne girmama shi. Allah ya gane da mu. Ya ce wa yutimma Allah bil fath al madhkur, don Allah ya cika da buɗin da anka ambata, ni'matahu, shine in'amuhu alayhi, ni'imar da ya maka, bi an qawwaka hatta addaita ma aujabahu alayhi. Allah ya ƙarfafa ka, Allah ya tsaye da digadiganka, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka ba da abin da Allah ya turo ka da shi na annabta da manzanci ga bayan Allah. Wa yahdiyaka bihi siratan, don Allah ya shiryar da kai hanya, shine tariqan mustaqima, hanya miƙaƙƙa, yusbituka alai, wanda Allah zai tabbatar da kai akan ta. Kuma haka nan annabi ya tabbata akai shekara 23 ana ta da'awa, har ran da Allah ya karɓi rayuwar manzan Allah yana akan siratal mustaqim. Wa huwa dinul Islam, shine addinin musulunci. Wa mashtamala alaihi min shara'i, da abin da ya tattara na shari'o'i, wal adabil hamida, da ladubba, ɗabi'u kyawawa. Jama'a, ku dibi yadda aka yi ta maimaita ɗabi'u kyawawa. A ce kai cikin mutane kana zanna, amma sai a ce ma ɗan mai ta ne. Kasan sai an ce mutum mai ta ne, me aka nuhi? Ɗan tashin hankali, in ji marigayi mawaƙi ko. Gakka yadda ka zan haka ne, ba ka da ɗabi'a ƙwarai, ko ka zan marowaci, rowa. In an ga kuɗinka sun yi ta sai ga abin da aka so, amma ba matarka ba ko ɗanka ko kowa duniya adda buƙata ga abin da bai maka ba, in ba ka yadda kuɗin su. In ba ka mamakin duniya ga a nan, sai ka ga duniya tana ta baka darasi. Jiya an ce ma wani na ɗan gidan wane ne a harkar duniya, yau sai ka ga ya to media shi na ta waɗin rowa ta da keta ta. Ka ce ka ƙaryata, kaga kuma akwai shakku, ka gasganta kuma ka san harkar media ba tabbas. Shi na sa media ba kowane shahi za ka ga ya kawo magana ba ka yadda ka faɗa mu wani. Yanzu kana zama tantirin makaryaci, don kana iya ka waɗi ka koma diba sai ka gani an mai raddi, an waɗi magana kuma da kaji ta za ka yadda da ita. Allah ya gafarta mana. Wal akhlaqur rashida, ka kuma ji da ɗabi'u shiryayyu. Wa yansuruka Allahu bihi, don Allah ya taimake ka da wannan da'awa da wannan kira da kake yi zuwa ga addinin Allah da aka ɗaita Allah da bauta, nasran azizan, taimako na za'izzin, na ma'abuci buwaya. Allah in ya taimake ka, duk wani wanda ka jin kai ne a cikin bayi ne, wato ba abin da zai iya yi, ba mi ba abin da zai iya yi. Da haka idan duk ka kyautata alaƙa ka da Allah, ka zan mai ƙoƙari ta kowane fanni ka samu dama, Wurin yin abin da zai tabbatar da da'awa addini ko ya tabbatar da masu addini su ji daɗin yin addini har Allah ya gamsu da kai. To ya Allah ya taimake ka, duk wani mahassadi, duk wani magulmaci, duk wani ɗan ɗan ne kulle-kulle za ka isko ya gama ya gaji, Allah zai ba ka kariya a kai. A shi kenan samun taimakon Allah. Ya ku bayan Allah, mu yi imani da Allah, mu ko mu kaddara ma kanmu za mu yi iya abin da muka iya yi na yin ƙoƙarin ganin ba addinin Musulunci kariya, tallahi, samar da abin da zai sa ya ci gaba. Ta ce samar da abin da zai Musulunci zai ci gaba ba abu guda ba ne. Duk abin da yanzu haƙƙi ne na musulmi, Allah ya taimake ka sai ka ɗauke musu nauyin. Yanzu ka zama mujahidi. Dibe masallacin nan, raya masallaci na musulmi guda ne. Duk wani musulmi kana sallah wurin ko baka sallah wurin, haƙƙinka ne. Sai ka ce to na ɗauke musulmi shara tai da kakkaɓe shi hidu ne, da kunna turaren wutar da ya cikin shi, da tattaro kayan alwala, da neman ruwan da za a yi alwala. Kuma yanzu tsakaninka da Allah ka kai, kai yanzu hannun mujahidun kake. A'a, kai ba nan ka ɗauke ma al'ummar musulmi ba, kai kira musu sallah, kana nan biye da kalandu. Yau lokaci ya canza, a'a, yau lokaci ya ƙaru, ka kira sallah, an sa lokacin da za a tadda sallah, lokaci na yi, ka yi iqama. Yanzu nan ka tsare mu musulmi nan wurin. A'a, yarjejeniya sun kai suka ce mun amince da kai ka zan limamin, ka dinga jagorantar. Sai ka riƙe musu wurin, duk lokacin sallah kana da ai ya maka jagorance su. Yanzu ka riƙe musu nan wurin. Makaranta ce, kai ka karantar da yaransu addini ko matansu. Yanzu in ka riƙe nan gigigi kai ta yi, ka zama mujahidu. A wa'azi ne za ka yi, karantarwa ce za ka yi, menene za ka yi, abinda dai na musulmi ne, amma kai yanzu sai ka zo ka ɗauke musu wannan, ka shiga cikin masu jihadi. Sa kuɗi ne za a yi, kowa ana iya cewa yi kwabo da kwabo, sai ka ce a bari kai za ka yi. Yanzu ka ɗauke masu nauyi ko baka ɗauke ba? Ka ga mujahidu. Matuƙar ka riƙe wannan kana ta yi matsayinka na bawan Allah, har Allah ya gamsu da abin da ka kai, to la babu wani mai kutun gwilar da zai samu nasara a kanka. Shi na sa ku uwa mu zama masu imani da Allah na gaskiya, kuma mu yi iya abin da muka iya yi na ƙoƙarin ganin addini ya samu gata ta sanadiyar. Allah ya ba mu ikon yi. Sai mu kwana ne insha Allah ta'ala, jibi sai mu tashi daga inda muka kwana. Sai a kira sallah.